Bismillahirrahmanirrahim. Nazneen, babi na 62. Ya ajiye masa 'yar mutane a can? Wallahi Abba ni ma yau kwana 2 kenan da nake jin labarin gidanta yara ke cika shine na ce babu kowa ne a gidan, shine ya ce ai ita ɗaya ce, kuma tana zaman kaɗaici shi ya sa ya buɗe gidan yara suna shiga, suna taya ta zama, don ma shi yana zuwa yana mata shara da 'yan aikace-aikace, wani lokaci zai samu ta yi komai, amma yanzu sati 2 kenan ana kai abinci cikin zawiyya. Lumshe idanuwan shi ya takaici yana ƙara kama shi. Zan tafi ofis, dole na tafi na ga halin da 'yar mutane take ciki. Ka kira min ɗan banza ka ce ina jiran shi a ofis. Haka kuwa ya fita, ko ɗakin Ummi da take fama da kanta bai shiga ba. Duk matsalar Ummi Basma take tsaye a kai, har aka gama bikin Saif bata taka ba tana gida. Bayan fitar Abban Hashim, ya kira Saif ya gaya mishi ya samu Abba a ofis. Wayyo Allah! Kamar Yaya Nurse don bai san yacce zai iya kare kanshi ba. Haka ya shirya ya je ya same shi. Wayyo Allah! Saif ya ji abin da bai taɓa ji ba, domin Alhaji Mansur bai ƙyale shi ba, sai da ya yi mishi wankin babban bargo, sannan ya ce mishi, ka je ka ɗauko mishi 'yarshi ka bani da takardarta zan aura mata Hashim, na san zai zauna da ita insha Allah, ai babu iddarka a kanta, maza sake min ita ina jira ba an jima ba ma yau. Abba don Allah ka yi haƙuri, wani aiki ne ya riƙe ni amma ba da gayya na bar ta ba, ya faɗa yana mai sunkuyar da kai. Ka fice min daga ofis sakarai, kuma wallahi ka kawo min takardarta, Hashim yana nan yana jiranta, na baka nan da awa 48, ina son ganin 'yar mutane, idan kuma ka fara yankan kai ne ka gaya min ka sayar mishi da 'yar shi. Kamar zai fashe da kuka ya ce, wallahi tana Azare ban mata komai ba. Haka ya bar ofis ɗin rai a ɓace, bai tsaya a ko'ina ba sai gidan shi, ya ɗauki kaya kala uku ya nufi Bauchi. Tsabar fushi ɗaukar hanyar ya yi a mota, ko jirgi bai tsaya bi ba. Tun ƙarfe 11 ya bar Abuja ƙarshe 5 na yamma ya shigo Bauchi. Sallar la'asar ya tsaya yi sannan ya wuce Azare, nan kam bai isa Azare ba sai ƙarfe 11 na dare, domin motar shi ta samu matsala a hanya. Sai da ya isa kamar zai wuce gidan ya fasa ya wuce Zawiyya, a kan da safe zai tafi gidan. A Zawiyya ya kwana, ba su san da zuwan shi ba sai da safe wurin ƙarfe 12 suka san ya zo. Babu wanda ya ce mishi ya aikata me yasa ya yi kaza kowa kallon shi yake. Tun da ya gaishe su sama-sama ya kwashi wayoyin shi ya bar gidan, ya wuce gidan shi. Abin mamaki ga ƙofar gidan a buɗe, amma ba ta cikin gidan, har ya shiga ya yi fakin. Ita kuwa tana can ƙasa da gidan sun taru a wurin 'yan firamare sukul ana gaɗa. Ya fito yana raba idanun ta ina zai fara neman ta, don Allah, wannan wacce irin masifa ce. Sannu, don Allah amarya tana nan? In ji wata mata. Kallonta ya kamar zai gaya mata magana sai ya fasa ya ce mata, ni ma ita nake nema. Ayya don Allah idan ta dawo ka ce mata Maman Ayuba ta zo mata godiya. Allah ya saka da alkhairi na gode sosai. Ta yi ta godiya yana jin ta bai ce komai ba. Har za ta juya sai ta ce mishi, ko za ka duba wurin makarantar nan ba mamaki tana can. Ok na gode, ya faɗa yana kallon wurin. Juyawa ya yi ya koma cikin gidan ya shiga falo ya zauna. Komai na falon tsaf-tsaf, haka kicin ɗin komai a muhallin shi. Kamar Nazneen ta san ajiye komai a muhallin shi, duk da tsaftar Gimbi sai yake ganin ashe Nazneen ƙarshe ce. Ɗakin ta ya shiga ya samu ta gyara shi har banɗaki a wanke, komi tsaf-tsaf fa, har fan ɗinta babu abin da za ka gani ka ce ba ta ajiye shi daidai ba. Buɗe firij ya ga kayan maƙulashen da take yi ta ajiye sauran, taɓe baki ya yi ya kuma fitowa. Ya nufi inda matar nan ta gaya mishi. Komai ya yi a gidan amma a kan me za ta bar mishi gida a buɗe, salon a zo a yi mishi sata. Haka yake takawa har wurin da ake gaɗar. An cilla ta sama tana ta kuma dawowa. Aka ƙara cilla ta, bayan an saka amshin waƙar "Ye wayyo Allah, Sale Guntu Duguli mai ɗuwawun roba." Aka ƙara cilla ta, ta kuma dawowa. Duguli ta ɗaga ta nanna, aka kuma cilla ta. Haba Duguli! Za su kuma cilla ta ya riƙo hannunta.
Ta sha ɗamara da hijabinta, takalmanta kuwa ta ɗaure shi cikin hijab ɗinta, ƙafarta ya yi wani irin futu-futu. Allah kaɗai ya san irin baƙin cikin da ya kusan kashe shi. Juyawa ta yi ta kalle shi. "Sake ni su cilla ni don Allah, ni ce na ƙarshe, ka ji ya Alhaji." Ta fizge hannunta ta koma suka ƙara cilla ta. Caɓe ta yayi yana mai saɓa ta a kafaɗar shi. "Don Allah sauke ni, wallahi za su min kallon 'yar iska, ni babu wanda ya taɓa ɗauka ta, don Allah ajiye ni, kada ka ja min abin kunya a cikin unguwa. Mami ta ce duk wacce ta bari namiji ya taɓa ta 'yar iska ce." Ta faɗa da ƙarfi da ya sa shi dire ta. Tana haki ta ce mishi, "Fi sabilillahi in dai ba so kake na zama 'yar iska a cikin unguwar nan ba, waye ya taɓa gaya maka namiji na ɗaukar mace a cikin mutane, salon ka ja min cikin shege?" Ta faɗa tana wani haɗe fuska. Wani mugun mamaki ne ya rufe shi. Au dama auren da take cewa sai ta aure shi, ƙarshe bata san komai akan auren ba ne? Tabɗijam, ai shi kenan da wannan abun zai razana ta. Haka suka iso gidan. Ta wuce wurin famfo ta wanke ƙafarta da hannunta. "Ke!" Tsayawa ta yi cak da wanke ƙafar tana mamakin wace ce kuma ke? Hala ba da ni yake ba. "Ke da ke nake, ai na san kina ji na." Tana fahimtar ai da ita yake kawai yarinyar nan ta yi banza da shi. "Ke ina miki magana kina tafiya?" Ya nufe ta da manufar ya fisgo ta, sai dai kash, ji ya yi kamar an yi jifa da shi can, kamar an buga ƙwallo a raga. Haka aka yi wurgi da shi. Sai da ya ɗauke wuta na wani lokaci, ya yi shiru kafin ya miƙe yana kallon ta. Har a lokacin tana tsaye a inda take. "Ke me kika yi mini?" Ya faɗa kanshi yana jin wani irin jiri. Murmushi ta yi ta ce mishi, "Welcome to home." Ta faɗa tana murmushin da ya rasa gane wacce iri ce, ta mugunta ne ko na farin ciki. Shigewa falon ta yi. Ya tsaya cak yana son shiga falon amma yana ƙyam kamar ana riƙe shi. Daga cikin falon ta ce mishi, "Yaya Saif shigo mana." Ta faɗa cikin ƙaramar murya. "Assalamu alaikum," ya furta cikin dakakkiyar murya. Haka ya sa shi jin kamar an cire mishi duk wani tsoro. Kamar an ce mishi ya ɗago kai ya hango ta maƙale a sama. Ita bata sauko ƙasa ba, ita ga ta nan a sama. Tana zaune ta tanƙwashe ƙafarta. "Yaya Saif kana mamaki ne?" Addu'a ya fara yi a hankali, har ya fara jin duk wani tsoro da shakkar lamarinta ya kau a ranshi. "Ga shi kana ta addu'a amma baka taɓa nazarin ka yi addu'a a kan zamanka da Maman Anisha ba Sayyadi." Ƙura mata idanu ya yi kafin ya wuce ɗakin shi. A bakin ƙofar da zai shiga ta ce mishi, "Gidana akwai masu kula min da shi, kada ka kuma shigo min gida babu izinina." "Ke ina wasa da ke?" Ya daka mata tsawa. Ɗan baya ta yi tare da kallon fuskar shi. "Ho idan ka yi fushi sai ka yi kyau kamar baby." Ta iso gaban shi tare da ƙyalƙyalewa da dariya. Kicin ta shiga ta fara fito da kayan miya tana murmushi ƙasa-ƙasa kamar wacce take cikin farin ciki. Haka ya bar gidan ma baki ɗaya. Bata bi ta kanshi ba sai dare sosai wurin 10:30 ya dawo. Tun daga bakin gate ɗin yake hango kamar wasu yaran gwaigwai suna tsalle-tsalle. Taka birki ya yi bakin shi ɗauke da addu'a. Ya ta zagaye harabar gidan yana jin daɗi. Wani irin tsigar jikin shi ke tashi. Bai san lokacin da ya fara ambaton Allah ba. Tana kallon shi ta windo yana ta dube-dube. Ga su Diddiya sai zagaye shi suke yi, don ma idan ya yi addu'a sai su ɗan matsa. Haka ya sa ta ɗago kai tana kallon angle ta ce mishi, "Mai ya sa ka saka su razana shi?" "Saboda yana ba ni haushi." Ƙura mishi idanu ta yi duk da yana cikin duhu, amma ba ta fasa kallon shi ba. A hankali ta ce mishi, "Miye laifin shi? Idan laifi ya yi ni ce da iyayena muka yi laifi, kada a cutar da shi. Su ma Diddiya daga yau ba na buƙatar su." Ɓacewa ya yi. Haka Saif ya nufi gidan ya tofe da addu'a, sannan ya shigo falon da sallama. Ba laifi falon yana ƙamshin turaren wuta. Haka ya sa shi wucewa ɗakin shi. A matsayinka na Sayyadi kana shigowa gida da sallama. Sannan ko ɗazun da ka faɗi ba wai don ka riƙo ni ba ne, kawai sallamar da ba ka yi ba ne, saboda gidan ai ba naka kai ɗaya ba ne. Watsa mata harara ya yi tare da takowa inda take. "Wai ka ji haushi ne?" Ta faɗa tana ƙoƙarin shigewa ɗakinta. Ai kuwa ya fisgo ta. "Sayyadi don Muhammadin Rasulullahi ka yi haƙuri. Na san." Riƙe kunnenta ya yi ta yi shiru domin tana jin yacce yake shirin raba ta da kunnenta. "Sayyadi idan Papa ya gano azaba kake bani ba zai yarda ba, kuma wallahi sai." Sake murɗe kunnen ya yi. "Wallahi matuƙar baki fita hanyata ba sai na ɓatar da ke, domin kin shigo min hanya da yawa. Wawiya mahaukaciya.
Ke da auren da aka yi miki, da gidan mahaukata aka kai ki aka miƙa ki jinya. Hawaye ne ya zubo a kunnenta, kalaman Papa yana dawo mata. Kada dan ya yi miki wani abu ki saka mutumin ki su yi mishi wani abu. Nazneen, idan kika ɗauki rayuwa da sauƙi Allah da kanshi zai taya ki yaƙi, idan kuma kika ce komai zai miki za ki rama, Allah zai bar ki da wayonki ya ga yacce za ki yi. Tashi sama ya yi tana kallon shi. "Sake min kunne na," ta faɗa tana tashi sama. "Sauko," ya faɗa da ƙarfi. "Kin san yacce na tsane ki? Kamar na kashe ki na binne inda ba za a kuma samun ɓurɓushinki ba, jaka wacce iyayenta ba su damu da ita ba." Ba ta ce mishi komai ba ta ci gaba da kallon ƙwayar idanuwan shi. "Za ki daina kallon cikin idanuwana ko dai sai na mari idanuwan naki? Duk abin da za ka yi ka tsaya iya kaina. Kada ka sake rashin kunyarka ya taɓa iyayena, domin na san darajarsu." Sake murɗe kunnenta ya yi ya ce mata, "Waye bai san cewar ke illegal child ce ba?" Wani irin ihu ta yi sai da komai na falon ya tashi daga inda yake zaune suka tashi, gashin kanta suka miƙe kamar wata fatalwa. Ka zage ta ba laifi ba ne, kuskure ne babba, ka ɗauki hannunka mai cike da najasa da datti ka riƙe mata kunne. Kai ɗin da hatta abincin da yake cikinka guba ce, ga ka kamar mutum amma a zahirin gaskiya kai datti ne, wanda aka yi mishi wanka da jinin wanda ba su ji ba ba su gani ba. Tana rufe baki aka haɗa shi da bango. A hankali gashin kanta suka kwanta tana ganin shi a wurin ta wuce ɗakinta, ba ta kula shi ba. Wani irin mafarki yake amma baki ɗaya ya rasa gane mafarkin yake ko a zahiri. A hankali ya buɗe idanu, ya ga hannun shi ɗaya da ya riƙe kunnenta ya masifar kumbura kamar an targaɗa shi. Fuskar shi da yake ji kamar ya yi karo da babbar motar kwasar shanu. Da ƙyar ya shiga ɗakin shi ya tsaya gaban miro. A wani tsorace ya ja da baya, domin kuwa fuskar shi ta yi wani ƙazamin kumburi ne kamar wanda aka yi mishi mugun duka. Har idanuwan shi ta lume cikin fuskar shi. Fuskar nan ta yi kamar an buga donut, suntun kamar me. Hannun shi kuwa wani irin zugi yake yi, domin sai lokacin yake jin azabar da ya daɗe bai ji ba. Kafin wani lokaci zazzaɓi ya rufe shi. A daddafe ya yi sallar asuba ya hau gado ya kwanta. Ba zai iya tuna yaushe rabon shi da ya kwanta irin haka ba, domin kuwa jin jikin shi yake kamar an yi mishi dukan kawo wuƙa. Yana kwance a wurin har ƙarfe 1 ya yi. Ita kam tun da ta yi sallar asuba ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta zo ta gyara falon. Har lokacin ba ta daina jin zafin kalaman Saif ba. Ba ta ga laifin Uncle da ya yi mishi maruka ba, domin a kan idanuwanta ya yi ta tsinke shi da mari yana ƙara marin shi har ya suma. A lokacin ya kuma kama hannun shi ya murɗe shi, sai da ya ji ƙashin hannun ya yi ƙara sannan ya ƙyale shi yana huci. "Ba Nazneen ba, karen gidansu ka zaga sai na kashe ka." Murmushi ta yi lokacin da Duddiya ta ce mata, "Je ki duba shi mana." "Me zan yi mishi? Gaya min ya yi fa ni fa ba 'yar halak ba ce. Kin san yacce nake jin maganar nan. Ki yi haƙuri, dole rayuwar aure ya gaji haka. Wata rana za ki samu damar da za ki rama abin da ya yi miki, amma yanzu ki yi haƙuri ki kula da lamarin shi." Hawaye ne ya zubo mata, tana sharewa da hannu. "Idan na tuna haka raina ƙara ɓaci yake. Ki ƙara haƙuri kin ji, ki sauke haƙƙin shi." "Duddiya, zan yi yacce kika ce." Tura ƙofar ɗakin ta yi. Kusan dai Saif yana nan da halin shi na watsar da kaya anyhow. Kayan da ya zo da shi a jikin shi kawai, hatta takalmin shi da ya zo gidan da shi ƙafa ɗaya can wancan yana can. Prayer mat ɗin kuma a nan ya bar shi, gadon ga shi nan dai. Ɗaga labulen ɗakin ta yi tare da buɗe windows ɗin ɗakin, tana kallon shi cikin bargo. Banɗaki ta shiga ta haɗa mishi ruwan ɗumi ta fito tare da komawa ɗakinta ta ɗauko soson wanka sabo fil da sabulu. "Tashi ka shiga wanka, ga kayan sannan," ta faɗa tana buga gadon. Da ƙyar ya ɗago kai ya zuba mata idanu sannan ya maida kai ya kwantar. "Fita ki bani wuri." "Babu inda za ni." "Ka tashi ka yi wanka a gyara ɗakin nan da ya yi datti." A hankali ya miƙe yana kallon yacce yake tattara takalman shi. Baki ɗaya sai ya ji kamar ta tsinka mishi mari ne da takalmi. "Bar min kayana ki fita." "Ka bari na gyara ɗakin domin kuwa anjima za a iya zuwa gaishe ka, ka ga kenan kowa ya shigo sai ya yi tsammanin ka fi kowa ƙazanta." Faɗar haka ya sa shi shiru.
Ganin ya amince kuwa ta shige banɗakin, ita kuma ta gyara ɗakin har da turaren wuta domin ɗakin ya ɗauki ƙamshi. Kafin ta fito ta ajiye mishi har da magani da ruwan zafi da zai sha idan ya ci abincin. Yana fitowa wanka ya fara ƙwala mata kira, "Aisha!" Da sauri ta shigo. Tun da take ba ta taɓa natsuwa ta ga babban mutum ɗaure da towul ba sai yau. Wato da ta wani rufe idanuwanta ta fasa wani irin ihu sai da wutar ɗakin ta yi wani irin spark har da ɗaukewa. Da gudu ta koma banɗaki. Shi ma Saif ɗin bai san lokacin da ya faɗa banɗaki a guje ya rufe ƙofar banɗakin ba. Sai da ya shige banɗakin sannan wani tunani ya zo mishi. To me ya sa shi gudu? To masu saurare.